Taimake ka, Allah baka nasara. Alhaji Giwa, baka da rana, an tashi lafiya, ya gajiya hawa? Wallahi Allah ya baka nasara. Muna cikin tashin hankali, yaran Sarkin Busa gaba ɗaya mu da mutanen mu gaba ɗaya da iyayenmu, wallahi muna cikin tashin hankali. A gaya masu ya sarki a kawo mana ɗauki. Tun jiya da aka sauka daga hawa an ɗauko 'yan iska su tare mu a hanya. To Allah bai bada nasara ba, a gaya mana muka dawo ta cikin gida, muka shiga ta kwari, muka dawo gida. To wallahi jiya da daddare sun fara bin iyayenmu, suka fara bi da gorori da wuƙaƙe. Allah ya tsallakar da su suka shiga makota. To yau Allah ya ba su nasara, sun sari mutum biyu a cikin yaran Sarkin Busa, sun sari mutum biyu, suna can ana treating ɗinsu. A kawo mana ɗauki, a taimake mu, muna cikin tashin hankali. Allah ya baka nasara. A gaya masoyan sarki, a gaya wa masoyan sarki, muna cikin tashin hankali. Allah ya taimake ka. Yanzu haka muna gaban hukuma, muna police station ɗin Mandori, ana ɗaukan statement, saboda sun sa yan iska ta ko ina suna tare mu, ba ga mu ba, ba ga iyayenmu ba. A kawo mana ɗauki, a gaya masu ya sarki a kawo mana ɗauki, domin yanzu yanzu ma sun biyo yata da ƙyar ta sha, sun biyo ta da gorori, da ƙyar ta sha ta shiga maƙota ita ma. A kawo mana ɗauki, a taimake mu.
Su Alasan Ado ba mun san su tsirarar su, saboda su ba san martaba kansu ba. Yanzu ko iya mota da Kwankwaso da Rabi'u Musa Kwankwaso iba mahaifinka, Aliya, ba ka duba ba? Da kanan fa mahaifinka, ko ni ba zan tafi da kanan har Kefa a ƙasa ba. Daga Abuja na hau jirgi da kai inviting ɗina zuwa Birnin Kebbi, can fa ƙarshen Najeriya, Zangon Kan Giwa fa. Mahaifinka yana da shekara wajen 80 da wani abu, amma Aliya, mutumin nan tun daga Doguwa ma, daga cikin garin Kano zuwa Doguwa kilomita nawa ne? Amma tun daga Doguwa har zuwa Birnin Kebbi, ai haihuwa ba ta rana ba, Aliya. To inda bai san darajar mahaifansa ba, haka yake gani kamar bai san darajar jagororin al'umma ba.
Wannan gaskiya ne.
Ka duba fa ka gani, lokacin da izo yana bambaki, yana menene, yana menene, yana bambadanci, aka mai da shi. To tsayin ma baki Alasa, darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, darajar Nabiyu Tawbati, Allah dan manzanka da ka aiko Annabi Muhammadu, in Allah ya yarda ba za ka koma kan kujerarka ba. Wanda baka taɓa zata ba shi zai zo ya ci tsakanin Tudun Wada da Doguwa.
Wato dai yanzu Alasan Ado ya lashe.
Darajar Nabiyul Huda, sahibul husn wal kamal, Rambaz bin Abdullahi. Allah dan kima Annabi Muhammadu da kake gani, ka kada Alasan, ka gaya min me daɗin rayuwar wa'annan. Ka je kai ta'addanci a garinku, kai ta'addanci a majalisa, da kansa ba yayin kirari shi fa alha'ini ne.
Da bakinsa.
Tun da ranar ai ya san da na san shi. Tun da yayin kirari ya ce shi fa in ba su faɗin ba me za su yi? Ina yaran gani na abba in yadda da wannan kalmar faɗin fa ifaɗa shi azzalimi ne, alha'ini ne.
Da bakinsa ya furta.
Tun mai ahalar ya kore ni daga wajensa su fata fasu kuna.
A ga in karatu yayi nisa ma zai iya ridda.
Zai iya a yayin riddan mana, mutumin da ya ce inda haƙuri yake baya nan.
Ka kwatin da
Allah bai da kansa ya ce yana tare da masu haƙuri.
yana tare da masu